Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da zo da shi zan nuna muku yadda za ku dakatar da talla idan kuna kallon bidiyo a YouTube. So sanin kowa ne gaskiya mutane ba sa son idan suna kallon bidiyo a YouTube su ga talla ta zo, ba kowa ke son ta ba. So akwai tallan da skippable talla ce, wanda kafin ka shiga cikin bidiyon za ta bada 'yan sakanni zuwa ɗan wani lokaci za ka taɓa skip. So akwai tallan da kuma za ta bada kamar sakanni 5 da kanta za ta shiga cikin bidiyon. So koma dai wace irin talla ce, in mutum yana kallon bidiyo a YouTube gaskiya bai cika son wa'annan tallallukan ba. So wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku dakatar da wannan tallan. Automatically wayarka za ta ringa dakatar da wannan tallan da kanta ba tare da ka taɓa wannan skip ba. Ina fata kun gane. So specifically zan yi bidiyon nan ne akan skippable talla wanda sai ka taɓa skip. So wani lokacin za ga in baka taɓa skip ɗin ba sai ta je ƙarshe. So wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi amfani da wani application wanda da kansa kawai zai ringa skipping, da lokacin skipping ɗin yayi ba sai ka taɓa ba. So ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada bidiyo na masu amfani irin waɗannan su wuce ku. Sannan shi wannan subscription ɗin, kamar yadda na sha faɗa muku, kyauta ne. Kar kai tunanin cewa za a ɗau kuɗi idan kai wannan subscription ɗin. To shi dai wannan muna amfani da wani application ne. In muka shi wannan application ɗin, za ka sauke shi a wayarka. Za mu je Play Store. Wannan shine application ɗin da muke amfani da shi, Skip Ads. Za ka sauke shi. Na sa shi a description na bidiyo na. Idan na ce description na bidiyo na, yawanci mutane ba sa ganewa, sai su ce min ai sun duba ba su ga wannan application ɗin ba. To bari in nuna muku abin da ake nufi da description na bidiyo. To idan an ce description na bidiyo, ga wani arrow a gefen wannan bidiyon nan za ku taɓa. So wayannan su ne description na bidiyon, abin nan da nake nuna muku. To a nan nake sa link ɗin, za ku ga application link. Idan ka zo za ka sauke application ɗina. Ina fata kun gane. So za ka zo description na bidiyo na, sai ka sauke wannan application ɗin. Idan ka sauke shi, sai ka shiga cikin shi. Za ka yi allowing kowane permission. Za ka kunna accessibility, ga skip ad nan, ka kunna shi. Sai ka koma cikin application ɗin. So wannan shine application ɗin. Daga nan gashi za ka iya ganin iya tallukan da ka yi skipping ma ta cikin shi. Ga kuma wajen kunna shi, in na ga dama zan kashe shi kamar haka. Gashi na kunna shi kamar haka. So shi za ka bar shi haka a kunne. Misali zan je ina kallon bidiyo a YouTube. Ina so zan kalli wannan bidiyon. Yana da talla, amma za ku ga da kanshi zai skipping in lokacin skipping ɗin. Ba zan taɓa komai ba. Kun ga sakannin suna ƙarewa. Kun ga ya skipping da kanshi. To wannan shine amfanin wannan application ɗin. Ba sai ka ringa taɓa skipping ɗin nan ba. Kawai da tallar ta zo ta ƙare, ta kai lokacin skipping, da kansa automatically zai skipping. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da wata tambaya ko wani ƙorafi ko wani abu ba gane ba ko ƙarin bayani, za ka yi a comment section. Ni kuma insha Allah da wuri zan baka amsa. Idan kun kalli bidiyo na, da Allah ina so ku ringa yin sharing zuwa wasu, domin ta haka ne za ku ƙara min ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu bidiyon, sannan su ma za su amfana. Sai an jima.